Sallim wa ba'd.
Ran sarki ya daɗe.
Shugaba da dukkan manyan jami'ai na wannan ƙungiya, muna muku barka da zuwa wannan fada tamu. Kuma muna gode muku ƙwarai da wannan ziyara da kuka kawo mana ta girmamawa. Ganin ba ma a wannan ƙasa yawanci mambobin ku suke ba, an yi tattaki tun daga wata ƙasa aka zo nan domin a ziyarce mu. Wannan lalle abu ne mai muhimmanci a wurinmu. Muna gode muku ƙwarai da gaske da wannan ziyara da kuka kawo. Kamar yadda aka faɗa kuka buƙata, shawarwari da ya kamata a ba wa ƙungiyoyi irin naku, musamman ku da yake ma ba a Najeriya kuke da zama ba, a wata ƙasa kuke.
Ran sarki ya daɗe.
Kuma muna so ku sani cewa duk inda kuka je ku wakilanmu ne. Saboda haka ya zama wajibi a kiyaye dukkan wani abu da za a ce an yi shi ba a kyauta ba. Musamman muka yi la'akari da irin wannan social media wanda yake daga fahimtar mu kusan shi ne abu mafi muhimmanci da aka sa a gaba. Ita wannan kafa ta social media da gaskiya da ƙarairayi duk sun yawa a ciki. Amma muna sake jawo hankalin ku, ku tsaya ɓangaren gaskiya. Kada a rinƙa yi wa mutane ƙazafi ko sharri ko abin da ba a yi ba a ce an yi. Ku sa a cikin kafafen yaɗa zumunta naku. Wannan yana rage mutunci da daraja ta irin wannan ƙungiyoyi. Matuƙar an fuskanci wannan ƙungiya ƙarya take yaɗawa ko sharri take yi, to la shakka za ta fita daga ran jama'a. Muna sake shawartar ku a tsaya a kan gaskiya komai ɗacinta. Wannan shi ne zai ɗaga darajar ku, mu ma ya ɗaga tamu. Domin ko ba komai an san daga inda kuke. In kuka tsaya kuka riƙe gaskiya da amana, to mu ma kun taimake mu, kuma kun taimaki kanku. Abu na biyu, muna sake jawo hankalinku a tsaya kan dokoki na ƙasa. Duk abin da dokar ƙasa ta ce kar a yi, musamman ku da kuke wasu ƙasashe. Dokokin wannan ƙasar da ta wata ƙasar zai zama daban-daban. Amma tun da Allah ya zaman ku a can, to ya zama wajibi ku kiyaye dokokin ƙasar. A kiyaye mutuncinsu, a kiyaye dukkan wata doka da suka saka. Wannan shi ne zai sake jawo muku mutunci da ɗaukaka a irin wannan ƙasashe da kuke. Daga ƙarshe muna sake tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon baya a duk lokacin da aka buƙata. Wannan gida yana alfahari da irin ku, musamman wanda suke wasu ƙasashe. Domin kamar yadda na faɗa a baya, ku wakilanmu.
Ran sarki ya daɗe.
Kuma in Allah ya yarda za mu ga duk abubuwan da ya kamata mu yi domin mu tsaya mu kare mutuncin ku a duk inda kuke. Kuma muna buƙatar